Suna haɗuwa ba za mu suna haɗuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan a wasu motoci ne da wata Golf da J5 a nan kan hanyar Leta Highs da wata Golf a kan hanyar Zaria Road suka yi karo gaba ɗaya. Gashi nan suke ci da wuta. Yanzu haka nan duka mutane ne a cikin mota. Mutum ɗaya ne ya fita daga cikin mota, mace ce ƙwaya ɗaya. Duk wa'annan mutane ne suke ci da wuta, amma har yanzu babu agaji da aka samu daga hukuma na a zo a kashe wannan abu da kowane irin ɓangare. Ba fire service, ba wannan, sai al'umma gari ne kawai suke yin iya abin da suke iya. Wannan shine yanayin halin da muke ciki a Najeriya yanzu. Kalli wannan motan tana ci da wuta, duka mutane ne a ciki, duka mutane duka.
Tsakanin gun da Government House na Kano ba
Ba nisa, akan titin Zaria Road abin ya faru, kusa na Kano zuwa Abuja, kafin a ƙarasa Kura. Gashi nan motoci gab da Kura. Har yanzu babu wani agaji, ba wani agaji da aka kawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wannan fa mutane ne suke ci da wuta haka, mutane ne suke ci da wuta, mutane ne. Al'umma, ku gani irin halin shugabancin da ake mana a wannan ƙasa din a yanzu. Ku kalla, motoci ne jiyan da mutum ɗan adam ne, duka motoci ne a cikin, mutane ne a cikin wannan mota. Yanzu ba yanda za a wuce.
Uku ba, kilomita 3 ba.
Yanzu mutane dole kowa ya tsaya akan hanyar Zaria Road, ba yanda za ka iya wucewa. Har yanzu babu wani agaji, ba wani fire service da suka zo, babu wani wanda ya kawo wani, babu ko motar police, kowa babu a wurin.
3 kilometers.
Babu.
Na Kano da wurin 3 kilometers.
Na kaga wannan ta bata fashe ba ne.
Gaskiya ne.
Boosting ya zama
Gaskiya ne. To jama'a dai ana kallon yanayin da muke ciki.
Kaga mutane din
Yanzu
ga su, ga fuskan mata nan da suke neman ceto ba su samu ba. Ga wannan direban zai fara.
Wannan fa, wannan man mutane ne, jinin mutane ne yake ci da wuta.
Shi ne kadai yake ci, ba mota ba.
Wannan Ba wai wani abu na motar ba, komai na motar ya ƙone. Wannan mutane ne suke ci da wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka.
Ga waccan, ka gan su guda biyu.
Wannan mutum ne.
Ga su nan fuskokin su.
Wannan ga sunan mutum uku, ga su suna ci da wuta.
Kwanta haka tana
Gashi duka wannan mutane ne suke ta ci da wuta a nan kan hanyar Zaria Road. Yanzu babu wucewa, ba za a wuce a yau Kano ba, ba za a wuce a je Zaria ba. Amma har yanzu babu wani agaji da aka kama mutane. Har yanzu babu wani agaji da aka kama mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ka kyauta, Allah ka tsare. Yanzu mutane gaba ɗaya kowa ya tsaya, babu yadda
Wanda aka ce
Ai yanzu wanda ya rage a cikin
eh, a misali ai ba kan ba
Jama'a, ku kalla yadda yanayin da muke ciki a wannan ƙasar. Nan al'umma ne sun tsaya saboda hanyar ba za ta wuce ba, ba yadda za a iya wucewa. Jama'a, wannan mutane ne suke ci da wuta. Hatsari ne yanzu ya faru da wata Leta Hiace da Golf a hanyar Zaria Road. Allah Ubangiji ya takaita. Har yanzu za mu sa wannan hoton yanzu idan masu ba da agajin sun gani, duk dai da mutanen sun riga sun ƙone, ko don buɗe hanyar kan kuma wani abin ya zo ya faru, sai a zo a kawo mutane agaji. Wajen daga nan zuwa Kura babu, mata ne gaba ɗaya sun ƙone ƙurmus. Duka wannan abin da yake ci da wuta mutane ne.